حلت فلبتها المعاني لبابها، وصغت بها ما ساغ عذبا مسلسلا.
نعم.
وفي يسرها التيسير رمت اختصاره، فأجنت بعون الله منه مؤملا. وألفافها زادت بنشر فوائدي، فلفت حياء وجهها أن تفضلا. وناديت اللهم يا خير سامع.
وسميت.
أوكي، وسميتها حرز الأماني تيمنا، ووجه التهاني فهنه متقبلا. وناديت اللهم يا خير سامع، أعدني من التسميع قولا ومفعلا. إليك يدي منك الأيادي تمدها، أجرني فلا أجري بجور فأخطلا. 1 2 3 4.
نعم.
أوكي، هنا قارنا. Imam Shatibi yake cewa ahallat falabbat hal ma'ani lubabuha. Littafi na Shatibiya ahallat ya kira da murya madaukakiya. Al-hilal shine addu'a bi sautin ali. Shi an kaddara ma littafin yana kira, yayi kira domin a zo a hada. Shine faɗin Ubangiji wa ma uhilla li ghairi llahi bi. وما أهل أي وما رفع الصوت العالي عند بذكره عند الذبح. Tunan أهلت littafin kasida na Imam Shatibi ya yi kira da murya babba, falabbat hal ma'ani, sai ma'anona masu fa'ida suka amsa ma wannan kira cewa labbaika, suka kuma amsa ma kira amsa dawwamamma. Lubabuha mafi tsantsa, tatattu, mafi inganci, sai ya zama lubabuha badal ne na al-ba'd min al-kull. Ahallat falabbat hal ma'ani, ayyana min al-ma'ani lubabuha. Da aka yi kira ma'anona masu waɗanda ake kiran sai suka amsa, amma a cikin ma'anan ingantattu, tatattu, kamar ka ce misali ka kira abin nan al-ahadith, duk sai suka karɓa, sai ka ce asahhuha, mafi inganci, ma'ana hadisan duka da suka karɓa, ka kuma ƙara taƙaice abin masu inganci. Ma'anonin da suka karɓa ma kiran da littafin Shatibi yayi mafiya abin nan salahiyya, waɗanda suke mafi inganci, tatattu, babu wani sirki na rashin ma'ana a ciki. Saboda haka wasu biha, ya ce ni kuma sai na ci gaba da siyaga. Siyagatu shi'ir shine rubutawa da tsarawa da jerawa. Ma saga azban musalsala, duk yadda wato na so in yi, tunda Allah Ubangiji ya sa ma'anar ta karɓa lokacin da littafin ya kira, kawai aiki na jejjerawa. Wannan wani tawazu ne minhu, yana nuna ba shi yayi ba, ma'ana littafin ne ya kira, ana son a zo a haɗa littafi wanda yake magana akan ilimi na ƙira'o'i. Saboda haka ma'anoni mafi inganci, masu tsada, masu kyawu, duk sai suka karɓa ma wannan kira. Shi kuma sai ya zo yana arrangin kurum, yana tsatsarawa daidai yadda yake, azban mai daɗi a ɗanɗanon baki, musalsala mai sauƙin wucewa a maƙogwaro, babu hamami, ba maƙaƙi, ba wani abin damuwa. Kuma kaga littafin haka yake a fi ma'anahul kamil. Yake cewa wa fi yusriha, a cikin sauƙin da Allah Ubangiji ya tara a wannan littafin na sauƙaƙe al'amarin da ake son a yi wannan littafin, to at-taisiru, littafin taisir ne. Rumtu ikhtisarahu, ni ba wani abin da na yi kawai illa takaita littafin taisir. Asalin littafin at-taisir ne na Imam Abu Amr Ad-Dani, wanda ya rubuta shi akan al-Qurra as-Sab'a. Ya rubuta shi kuma shi rubutu na wato nasran ba nazman ba. An-nasru shine rubutu na zube, an-nazmu shine na waƙe. To shi Imam Abu Amr Ad-Dani ya rubuta littafin Taysir nasran, shi kuma sai ya zo ya bibiyi littafin na Imam Abu Amr Ad-Dani, sai ya waƙe shi, ya ɗauke shi, ya kuma yi wannan babban aiki. Amma shi yasa ake ganin littafin Shatibiya ya tsaya kawai akan ƙari'ai guda bakwai, domin shi ma Imam Abu Amr Ad-Dani a cikin Taysir ga bakwai ya tsaya.
نعم.
Ukun nan daga baya aka same su, mana aka ƙara, amma a wannan tsarin bakwai ne.
نعم.
To saboda haka shi ma sai ya tsaya akan hakan.
Yace na yi nihi, rumtu ay rumtu, ma'ana aradtu wa talabtu, na nema in takaita shi. A maimakon littafi cikakke wanda za ka yi ta karanta a zube, to yanzu sai ka same shi a baitota waɗanda in ka haddace su ka riƙe duka ƙa'idojin. Fa'ajinat bi aunillahi, saboda haka sai littafin ya samu wato taruwar ‘ya'yan itace, ya samu sauƙi. Ajinat da Hausa suna ce masu sai ya zama an samu ɗasa. Ma'ana ɗasa shine gona na kayan marmari yayi ya nuna ka samu ka ɗiba ba tare da wahala ba, ya zama da irin tsarin ƙutufu hadaniya, ka tsinka kawai ka kai baki. Fa'ajinat bi aunillahi, sai littafin ya samu yawan ‘ya'yan itace masu daɗi, minhu mu'ammala, domin dama daga wurin Ubangiji ne ake guri, ma'ana wa ma amali illa ilallahi, ba ni da kuma mau'il in ba zuwa gare shi ba.
نعم.
Saboda haka tunda an sanya amal ya zuwa wurin Ubangiji, sai ya taimaka littafin ya samu cika da kammala, aka samu taƙaice littafin Taisir, ya zama ‘ya'yan itacen littafin sun samu cikin mafi kyawun tsari wanda ake fa'idantuwa da shi.
نعم.
Wa alfafuha zadat bi nashri fawaidi, ya ce amma kuma ganyen itace na ‘ya'yan itacen gonar na littafin Shatibiya, ya ƙaddara littafin Shatibi kamar gona, ya ƙaddara kamar gida.
نعم.
Yunada akhi ayyuhal mujtaz nazmi bi babihi, yani bi babin nazmi, fa qaddara nazma kama an kamar bait wanda ke da ƙofa.
نعم.
Nan kuma nan da ya zo yake cewa a hallat falabbat hal ma'ani, ya kaddara littafin kamar mutum ne wanda ke kira a kawo agaji da taimako. Nan kuma da ya zo yake cewa wa alfafuha zadat, ya maida ta kamar wata gadina. Littafin Shatibiya kamar gadina ne.
نعم.
Ya nemi guri, ya kuma nemi madogara ga Allah, sai Allah ya sanya aka samu ‘ya'yan itace da yawa masu amfani a wajen takaita littafin Taisir na Imam Abu Amr Addani. To amma kuma ya ce ganyen samarat, kayan marmarin da ke a gonar ta Shatibiya, zadat, sun daɗu fiye da abin da yake a asali a littafin Taisir.
نعم.
Bi nashri fawaidi, kuma ba don komai ba don a ƙara watsa fa'idoji. Falaffat haya'an, sai gonar ta rufe huskarta don jin kunya, an tufaddala ai Allah tufaddala, kada a ce tafi littafin Taisir.
Wancan.
Kaga wannan tana daga cikin an da take zuwa ana ke kaddara mata la.
نعم.
Yubayyinu Allahu lakum an tadhillu, ay yubayyinu Allahu lakum alla tadhillu. Domin Allah ba zai muku bayani don ku ɓace, ana muku bayani ne kada ku ɓace. To nan kuma falaffat haya'an wajaha an tufaddala ay Allah tufaddala, tana jin kunya domin abin da yake gani ya ɗauko asalin littafin Taisir ne ya taƙaita, amma kuma sai ya ga akwai buƙatar ƙare-ƙare. Daga cikin abin da ya ƙara akwai babu makharijul huruf da tajwidi, wanda babu shi a cikin littafin Taisir. Sai ya ga idan bai faɗi ba, tun da nan muƙaddima ce, bai yi makar littafin adalci ba. Kada kuma a ɗauka bisa ga tsari da ladabi na ɗaukar ilimi, shi ma littafin Taisir yana ɗauke da makharijul huruf da sifatu haɗin. In an gan shi a cikin tsarin sa a ce tunda ya ce wa fi yusri hatta yasiru rumtu ikhtisarahu, to in an ga wannan kenan shi ma yana cikin littafin Taisir.
نعم.
Sai mutane su samu iskali, a kasa gane, a'a to tunda Taisir ne ya takaita, me yasa aka samu kuma wannan da babu shi a can?
Mu ba shi a can.
In ma dai wancan littafin kila ba daidai ba ne, ko kuma a'a ya ƙara wani abu kuma bai faɗi ba.
Bisa.
To kuma yana son ya faɗi an ƙaran, amma kuma yana gudun ka a ce nashi ya fi. Ina fata an fahimta.
نعم.
Sai ya ce saboda falaffat haya'an wajha an tufaddala, gonar sai ta rufe huskarta don jin kunya, don ka a ce ta fi littafin Taisir.
فلفت.
Wannan yana daga cikin ladabi daga na ƙarami ya zuwa babba, ladabi da kuma wato wanda ake so na a reshe ya yi asali ko kuma mutaakhir ya yi mutaqaddim.
نعم.
Zaka ta ganin wannan a cikin littafai na malamai sau da yawa. Zaka ji Ibn Malik, alfiyarsa ta Imamu Malik, yana ce yana faɗin irin makamancin wannan.
Yana ambato cewa kafin shi, to fi amanillah, Allah ya tsare, madalla. Yana cewa kafin shi akwai waɗanda suka yi alfiya. Daga cikin abiyat ɗin inda yake cewa wa huwa bi sabqin ha'izun tafdila mustawjibun sana'iyal jamila. Kaga da ya zo yake cewa fa'iqatan alfiya ibn al-mu'ti, tafi alfiya ta ibn al-mu'ti, an santa, amma da jan fa'idodi da yawa don ya faɗi bisa ga adalci. Sai ya ce amma wa huwa bi sabqin ha'izun tafdila mustawjibun sana'iyal jamila. Yace to amma tunda shi ibn al-mu'ti ya riga ni yin littafin alfiya, saboda haka tunda ya riga ni to ya tara falala mai yawa da ni ban samu ba. Domin abin nan me ake cewa, wal fadlu lil mutaqaddimina was-sabiquna al-awwaluna, inda mutum ya riga ka to ko dole ka cire mai hula. Wannan shine ladabi na makaranta. Ya riga ka shiga wajen, ko da ka sadda ka shigo ka rufe shi, wa huwa bi sabqin ha'izun tafdila, tunda ya riga ni a wurin, ya ce ya tara wata falala mustawjibun sana'iyal jamila, wanda yake wajabta min imai yabo mai kyau. Amma kuma adalcin ilimi dole kuma in faɗi cewa gafa abin da ni nawan yafi nashi. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da malamai mutaakhirai suke cewa literature review a wajen rubutu. Za ka yi rubutu a fanni na kaza, to akwai waɗanda sun riga ka rubutu ai.
Sai ka kalli na.
Aha, ba zai yiwu ka yi rubutu ba kawai ka ce kai kai shi.
Gaskiya ne.
Tunda lasta mimman alladhina yuha ilayhi. In dai ba wahayi ake maka ba, kuma ko wahayi ne za a ce making reference ga waɗanda suka gabata.
Wanda aka yi wahayi
Aha. Fasbir kama sabara Ulul azmi ne, kaga an yi reference.
ulul azmi.
Ko ba haka ba? Dole
ذلك مثلهم ko fi التوراة ومثلهم
fil injili. To dole sai an yi reference. To kaga in ba wahayi ake maka ba, dole akwai littafin da zaka duba. To in ka duba littafi na wane da na wane da na wane da na wane sun yi magana akan kaza, amma ƙarancin lokaci, ko kuma a'a ƙarancin dama, ko kuma a'a ajizanci na mutuntaka, ko kuma a'a a lokacinsu wannan matsalar bata samu ba, shi yasa ba su taɓa ta ba. Ni kuma yanzu ina ƙoƙarin in ɗan ba da gudunmawa matakaiciya mai tawazu'u don ta cike gurbi. Haka ake rubutu. Amma mutum ya zo ya cike wurin ya ce ai ba wanda ya yi sai shi, ko kuma duk wanda ya yi a baya bai iya ba, kaga ya saba ma ladabi na ilimi. Imamu Shatibi yake koya mana wannan kyakkyawan koyi na ladabi, yake cewa falaffat haya'an wajhaha an tufaddala wa sammaituha hirzal amani tayammuna. Yace na sanya ma wannan waƙen nawa da na yi na takaita littafin Taysir, na sanya masa wato hirzi, wani safe, wata kwantena ta al'amani, gurace-gurace. Kalmar al'amani jam'i ne na umniya. Duk da yake tana da jujjuyawa, akwai sadda take zuwa da ma'anar guri, akwai sadda take zuwa da ma'anar ƙarya. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna Aha, alqa shaytanu fi umniyatihi.
الشيطان.
Yawa, to kaga akwai kuma inda take zuwa da ma'anar qira'a, karanta abu. To amma nan ta zo da ma'anar guri, ma'ana duk gurin makarancin Alqur'ani yana fatar Allah ya sa ya zama littafin shi shine taskar. Ka kuma ga abin ya zama haka. Duk dai mai son ya san ƙira'o'i, ai da ya zo cikin Shaɗibiya sai dai ta iyo ya samu in ya fita kadoji ba su da ki. To yawa, ya ce kuma abin da ya sa na sanya mata hirzul amani, taska ta gurace-guracen mai son karatun Alkur'ani, ba wai don alfahari ba, tayammunan tabarrukan, don neman albarka. A tayammun shine albarka. Abin nan manzo sallallahu alaihi wasallam yuridu tayammun fil umuri kulliha, yabda bil yamin tayammuna, na fara da dama saboda neman albarka, domin albarka na dama. Wa wajhat tahani, sannan kuma da wato mafi kyawo alwajhu a nan ba yana nufin fuska ba, an yi amfani da fuska li'anna alwajha afdalu wa a'zamu udwin fi jism al-insan.
Kuma duk inda aka diba ana son a gane kyan mutum, ina ake duba?
Fuska.
Kafin a duba komi, huska ake duba. Komi kyan jiki, inda huska ta zama masha Allah, za a ce kai wane mummuna ne. Ko ba haka ba? Ba ruwan kowa da tunda jikin wa za ka buɗe ma baya ya gani, wa za ka buɗe ma hannu ya gani. To kenan duk inda aka ce wajhu shay'i, kenan ahsanu. Wa wajhu tahani ay ahsanu tahni'a, mafi kyawun bishara, mafi yawon congratulation wanda duk mutum yake so. Fahanihi, saboda haka zabura ka himmatu ka karɓi wannan, wato wannan albishir, mutakabbila, kana mai fuskanta domin samun dacewa. Allah ya samu dace. Wa nadaitu Allahumma, ya ce sannan na yi kira, ina kuma kira ya zuwa wurin Ubangiji. Allahumma suna ne na Ubangiji. Asluhu Allahu alladhi jaa qablahu ya annida, ya Allahu asalin sa kenan. Fa huzifa ya wa udifa al-mim niyabatan an al-ya al-mahdhufa, thumma حذفت الهمزة وذلك للتثقيل. Kaga asalinsa ya Allahu, ya Allahu, to sai aka cire ya din domin a nuna akwai asalin ya, sai aka sa mimun nan ya wakilce ta. To kuma sai ya zama alhamza ba za ta tafi ba a nan, sai ya zama Allahumma. To da aka cire alhamza sai ta koma hamzatul wasli. Saboda haka ko a cikin karatun Alkur'ani idan ta zo ana isqadinta, wa iz qalu Allahumma in kana hadha, wa za ka ce wa iz qalu Allahumma ba. Na'am. To sai yake cewa ina kira ya Ubangiji, ya khaira sami'in, ya kai mafifici, mafi alkhairin mai saurare. Mana duk wanda zai saurare ka babu kamar Ubangiji, duk wanda zai ji ka babu kamar Ubangiji. Baya nesa da kai, aqrabu ilayka min hablil warid. Sannan yasma'u nida al-qarib wal ba'id. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'an. Domin innahu huwa as-sami'ul alim. Wannan yana daga cikin sifar wato Ubangiji madaukakin sarki yana ji. Aisha radiyallahu anha take cewa tsarki ya tabbatar ma Ubangiji wanda yake jin koken mai koke min fauqi sab'i samawat, akan mas'alar Khawla bint Tha'laba lokacin da ta zo ta kawo koke manzo sallallahu alaihi wasallam, take cewa tana wanke manzo sallallahu alaihi wasallam kai. Ita Aisha ta zo take kawo kokenta cewa gafa matsalar shi, matsalar ta da mijinta, sun daɗe da shekaru, sai bayan kaza zahara anni, sai ce tafi, sai Allah ya saukar da hukunci, banda wani abu da zan faɗi miki. Nan take Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da qad sami Allahu. Kaga ayar cewa ta qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Ba wai manzo ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rabbi isma ila shakwati fulana wa isma ila shakwati Khawla bint Sa'laba. Tana faɗi saboda kuma shi ma yantiqu anil hawa. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da bayani na kai tsaye, ya kuma ce kawo qad na ta haƙiƙi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. To kaga ya khaira sami'in Ubangiji kenan. A'izni min at-tasmi'i qawlan wa maf'ala, ya ce ka tsare ni. A diba irin wannan addu'a ta irin su Imam Shatibi a irin wannan aiki da karɓar Ubangiji, amma kuma yake roƙon Allah, Allah ka tsare ni da at-tasmi', ji da jiyarwa. Mana riya a wajen yin abu, mutum ya faɗi abu don a ji, don a yabe shi, don son wani abun duniya. Kaga ya zama aiki ne da ba alkhairi domin ba a nufi Allah da shi ba. Yace Allah ka tsare ni daga yin riya a abin da zan faɗi, qaulan wa maf'ala, ko kuma abin da zan aikata. Allah ka sa aikin da zan yi ya zama khalisan liwajhikal karim. Ma aquluhu yakunu khalisan liwajhikal karim, wa ma af'aluhu as'aluka ya rabbi an tu'idhani min ar-riya wa an yakuna ma af'aluhu khalisan liwajhikal karim. Ilayka yadi, hannuwa na zuwa gare ka suke. Okay, in kal ayadi tamadduha. Na'am.
Malam, littafin da ke hannu na mimun din sun sa mai kasira ne wa mif'ala.
Eh, ya juzu maf'ala ko mif'ala. Akan masdar, akan abin nan sarfin kalmar maf'alan ko mif'ala duka yana yi daidai.
في الوصل للبز.
Wa fil.